Bismillahir Rahmanir Rahim. Ban so haka ba. Babi na 19. Fauziya cikin zaƙuwa ta ce, "Please ƙawata, ba ma wasa irin haka. Don Allah da gaske ya samu shiga haka? Amma na gode ƙawata, dole ne in je in yi masa wannan albishir ɗin ko ya murmure." Mufida ta ce, "A'a, haba ke kuwa. Zuwa za ki yi ki tona min asiri a wajensa, don Allah ya zama sirri ni da ke." Ai bata ƙarasa faɗin abin da take son faɗi ba ta ji kara ɗin Fauziya tana faɗin, "Yaya, wai kana ina? Tashi tashi, ka murmure, gani da albishir mai daɗi daga Mufi." Git ita ma Mufida ta katse wayar ta dafa ƙirjinta gami da lumshe idanu tamkar tana gabansa. Har da su sakin murmushin ƙauna. Ni kam da na zuba mata na mujiya a fili na ce, "Oh, Sifida an shiga layi. Ba sauƙi ƙauna adon zuciya." Tunaninta ya katse ne sakamakon kiran da ya shigo wayarta. Bayan ta danna ta kanga a kunne amma ta gaza magana. Cikin muryarsa mai amo ya ce, "My Mufi, please mana say something, kin yi shiru. Kin san yadda nake jin ki ko a cikin zuciyata? Wallahi ina tsananin son ki, san da baki ba zai iya misalta miki ba. Kwatancen mai kwatance ba zai iya wasafa miki ba. Kasancewa tare da ke ne kaɗai zai iya fahimtar da ke san da nake maki. My Mufi, dan Allah ki taimake ni ki so ni ko kwatan san da nake maki ne. Wallahi kullum son ki ƙaruwa yake yi a zuciyata ba raguwa ba, kin ji?" Ya wani ja kin ji ɗin. Mufida ta limshe idanuwanta don daɗin da kalamansa ya mata amma ta kasa furta komai. Zuciyar Uncle Mansur ya fara lugude don tsoron amsar da za ta bashi kamar zai saki kuka ya ce, "Mufida, ya kika shiru, ko akwai abin da ya ɓata miki rai ne cikin kalaman da na faɗa?" Da ƙyar Mufida ta tattaro natsuwarta ta ce, "A'a." "To menene?" ya tambaya. Mufida ta ce, "Kai na rasa abin da zan ce ne na shiru." Ya ce, "To na ji, amma ki daure ko kalma ɗaya da zai sa ni farin ciki ki faɗa min. Ko zan samu natsuwa, saboda kin ganni nan ban iya yanzu in yi tsuntsu in ganni a kusa da ni ba. Yanzu ba na labarin, shin ke ma kin yi missing ɗina kamar yadda na yi missing ɗinki?" Mufida ta ce, "Ni wallahi kana bani kunya." Ya ce, "Na ji, ki ajiye kunyar nan yanzu ki faɗa min mana. In muka gama ki ɗauki abinki ki maida." Ya wani ƙarasa maganar da shagwaɓa. Mufida bata san lokacin da ta ƙyalƙyale da dariya ba. Ƙara riƙe wayar sai da kyau don yadda dariyarta yake ratsa har ƙwaƙwalwarsa. Kamar kar ta daina yake ji. Sannan ta ce, "Yaya, ni ma ai ina tunanin ka lokuta da dama amma." Shiru ta yi ta kasa ƙarasa maganar da take son faɗi. Har da wani rufe fuska kamar yana ganin ta. Wani daɗi ne mara misaltuwa ya ziyarci Uncle Mansur. Cikin shauƙi ya ce, "Wow, daɗi kashe ni. Ashe ke ma kina tunani? To kamar ya kike tunanin nawa? Ɗan ban labari kin ji tawan." Mufida da duk kunya ya gama lulluɓe ta ita datsa wayar. Kamar ta yi ƙarya a gaban surukai, dukkansu suka faɗa kogin tunani. Tare da runguma wayoyinsu a ƙirji. Haka suka rinƙa ragargaza soyayyarsu a waya, wata irin soyayya ce mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Kullum suna manne a waya, roƙonta yake yi kamar kullum. Ta bar shi ya zo amma ta dage ba yanzu ba. Git ya kashe wayar ya rasa abin da ke masa daɗi. Mufida ta miƙe a kasalance ta nufi sashen iyayenta. A kusa da Inna ta zauna bayan ta gaishe su ta sunkuyar da kai ƙasa. Malam Ma'azu da tun bayan da suka gaisa ya ci gaba da duba littafin fiƙihul ibadar da ke hannunsa ya ɗago kai ya ce, "'Yar baba, yaya dai, na ga bakinki kamar akwai magana." Mufida ta ƙara ƙasa da kai ta ce, "I baba, dama yayan wannan ƙawar ta wuce Fauziya da nake baku labari. Ya ce zai zo. Shi ne na ce bari in faɗa muku don jin ta bakinku." Ta ci gaba da wasa da yatsun hannunta amma fa ji take kamar ƙasa ya tsage ta shige don kunya. Inna ta yi dariyar manya sannan ta ce, "A'a lalle su Mufida an girma. To ki je ki faɗa ma antinki abin da ta ce shikenan, don mu kan ba mu da matsala." Malam Mu'azu ya ce, "To ai shikenan, hakan za a yi, Allah dai ya tabbatar da alkhairi, ki ce zan yi su." Da gudu Mufida ta wuce wai ita kunya. A kunyace ta shiga falon. Zainab kamar ta shiga gidan surukai ta shiga dukar da kai sannan ta rattaba mata abin da ke tafe da ita. Zainab ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "Oh, ikon Allah kenan, abin nasu ya zo lokaci ɗaya. Dan jiya Galadima ya kira waya gobe yana hanya, ba shi a ƙasar ne aka ji shi shiru. To amma shi Mansur ɗin yaushe ya ce zai zo?" Mufida da tunaninta ya fara hautsinewa a firgice ta ce, "I gobe, a'a bai sa rana ba, i dama shi izinin zuwan yake nema tukunna amma bai faɗa min ranar ba." Zainab ta kwashe da dariya sannan ta ce, "Ya dai ƙanwata, na ga gaba ɗaya kin daburce, ko kin tsorata ne?" Bata jira amsar ta ba ta ci gaba da magana. "Ba matsala, ki ce masa duk sanda ya shirya zai iya zuwa." Mufida ta ce, "To na gode anti."
Ta nufi ɗakinta a jikinta a saɓule. Ta shiga neman layin Uncle Mansur ta yi masa albishir, amma sai dai kash a kashe. Ta kira Fauziya amma ba ta yi picking ba, haka nan ta haƙura zuciyarta a dagule. Misalin ƙarfe 11 safen washegari Galadima ya dira a gidan Dr. Rilwan. A falon baƙi ya sauke shi, bayan sun gaisa Galadima ya kalli Dr. Rilwan ya ce, "Wato gaskiya ba wasa ya kawo ni ba, kuma ina son Mufida tsakanina da Allah. So mai tsanani, in har ta amince min ina so in turo iyayena." Dr. Rilwan ya ce, "Na yi murna ƙwarai da gaske, sannan kuma Mufida ba 'yata ba ce. Tana da iyaye, duk da na san ba matsala ba ne, komi na zartar ba matsala. To amma gaskiya sai in har yarinyar ta amince tana son ka. Don amincewarta shi ne namu, amma fa idan har bata amince ba sai dai ka yi haƙuri. Don ba za a yi mata dole ba." Galadima ya saki murmushi, dama shi ba mai fara'a ba ne, ya ce, "Wannan ma kaɗai wallahi na gode, in Allah ya so zan nemi soyayyarta." Dr. Rilwan ya miƙe yana faɗin, "Muke da godiya, bari in turo maka ita." Ya fice ba tare da ya saurari amsar da zai ba da ba. Da sallama ta shiga ɗakin baƙin, ta samu wuri ta zauna kanta a ƙasa suka gaisa. Sannan Galadima ya ce, "Ranki ya daɗe, da fatan baki yi mamakin zuwa na ba. Hakanan ina neman alfarmar kar ki ba ma ƙoƙon bara na kunya. Burina ki cika min shi tab da alfarma." Mufida ta muskuta sannan ta ce, "Um." Galadima ya saki murmushi sannan ya ce, "Haba Fida, bai kamata ki watsa wa masoyinki ƙasa a ido ba, domin masoyi ba maƙiyi ba ne." Mufida ta murmusa ita ma sannan ta ce, "Ba haka ba ne, na yi farin ciki matuƙa da wannan batu naka. Kuma tabbas da wani bai riga ka ba za ka iya samun matsuguni a zuciyata. Amma na riga da na yi kyautar zuciyata ga waninka." Galadima ya sauko ƙasa ya zube kan gwiwoyinsa. Haɗi da maraice fuska ya ce, "Haba Fida, so kike zuciyata ya fashe ko mene? Kin ko san yadda nake jin maganganunki masu kama da bugun guduma? Ni a gani na kamata ya ki bani dama in dama, saboda ba ɗaura miki aure aka yi ba. Kenan kin ga har yanzu ke allura ce, ga mai rabo ka ɗauka." Ajiyar zuciya Mufida ta sauke sannan ta ce, "Ayya, don Allah ka fahimce ni. Ba buri na baƙanta maka ba, sai dai bana son in yaudari kaina in kuma yaudare ka. Don wannan shine abu mafi muni in har na aikata. Na roƙe ka ka fahimce ni." Galadima ya ce, "Na fahimce ki, sai dai ni ma ina roƙon alfarmar ki bar ni in zama abokinki, in ba za ki karɓe ni a matsayin masoyi ba." Mufida ta waro idanu waje kamar sa faɗo ƙasa, sannan ta dafa ƙirji ta ce, "Haba haba, kai ma wasa kake, ta ina ake abota tsakanin namiji da mace, kamar a ƙasar jan fata?" Galadima ya ƙara gyara zaman shi a gabanta ya ce, "A'a, Fida, kina son ki ce baki san ana abota mace da namiji ba? Haba, to ai in ma ba a yi to za a fara a kanmu. In kuma ba ni da wannan alfarmar a gare ki to ki gaya min." Mufida da duk zantukan Galadima suka dabaibaye ta, ta rasa mafita. Ba don taso ba ta ce, "Ba matsala, na amince. Yauwa my Fida, har na ji sanyi a raina. To yanzu ba ni labari." Mufida ta saki ƙaramar dariya sannan ta ce, "To ni kuma wani labari gare ni?" Galadima ya kanna ido ɗaya sannan ya rage muryarsa ya ce, "Haba baby, labari kam yana gurinki, sai dai in ba za ki bani ba. Saboda ni ba saurayinki ba ne, don na tabbata da shi ne za ki ba shi." Mufida kam dariya kawai ta haka ya ƙaraci firarsa, wani ta yi dariya wani ta ce um, har suka rabu. Bayan tafiyarsa Uncle Mansur da Fauziya suka duro. Sun sha hirar yaushe gamo don an kusa kwana. Da safe Uncle Mansur ya tadda Mufida a garden ɗin gidan tana zaune a kan lilo. Idanuwanta a rufe. Kusa da ita Uncle Mansur ya samu wuri ya zauna, ƙamshinsa ya fallasa shi a gare ta. Cikin tashin murya ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki." Mufida ta ce, "Amin, tare da kai da dukkan musulmai." Uncle Mansur ya ce, "Mufida, ba zan gaji da gaya miki kalmar so ba har duniya ta naɗe. Saboda a duk lokacin da na furta miki hakan nakan samu sauƙi a zuciyata. Sannan ina roƙon da ki tausaya ma jaririyar zuciyata, ki raine ta ba tare da kin gaza ba. Domin tana buƙatar mai raino jaruma." Mufida ta ce, "Uncle Mansur, ina godiya da soyayyarka ƙwarai, zan so ka ci gaba da addu'ar Allah ya tabbatar mana da khair. Domin komi na Allah ne." Haka suka ci gaba da zantukar soyayyarsu cikin nishaɗi da begen juna. Bayan sati 2, Galadima ya ƙara dawowa saboda yana son ya turo iyayensa. Kasancewar sun ba mu Dr. Rilwan wuƙa da nama, ya sa ya ba shi haƙuri akan zai tuntuɓi yarinyar. In har ta amince to wurin shi ba matsala ba ne. Galadima ya godiya sosai da karamcin Dr. Rilwan. Har Dr. Rilwan zai fita daga falon da aka sauƙi Galadima ya dawo ya ce, "Kar fa ka wahalar da kanka wurin dawowa, duk yadda aka ciki zan neme ka a waya." Galadima ya ji daɗin maganar dakta ya dinga godiya tuƙuru.
Yau ma kamar kullum, hirarsu da Mufida baya wuce eh ko a'a, har ya mata sallama ya tafi. Bayan tafiyarsa a babban falo suka haɗu don jin ra'ayin Mufida ga manemanta. Malam Mu'azu ya fara magana cewa, "Haba likita, kai ma fa uba ne a gare ta. A ganina kana da ikon zaɓa mata miji ba sai ka tara mu ba, domin ba za ka taɓa cutar da ita ba." Inna ta ce, "Ƙwarai kuwa Malam, domin su ɗin masu iko ne a kanta." Zainab ta ce, "Haka Inna da Baba, mu masu hukunci ne da Mufida. Amma alƙawari ne, yadda ba za mu yi ba 'ya'yanmu da muka haifa auren dole ba, to haka ita ma. Shi yasa muke son jin ra'ayinta." Mufida da tun fara maganar kan tana duƙe ta ɗago kai ta ce, "Anti, maganar iyayena gaskiya ne. Duk wanda kuka amince mu a cikinsu na yi alƙawarin zan aure shi. Sannan zan yi mishi biyayya in Allah ya yarda." Saboda da kunya ta ce Uncle Mansur take so kai tsaye, alhalin ba ta da abin da za ta biya su halaccin da suka yi mata. Domin in har ta yi hakan ta ba ma dakta kunya, saboda tuni ta lura ya fi na'am da Galadima. Dr. Rilwan ya ce, "Alhamdulillahi, mun gode da wannan karamci da kuka bamu. Duk da na yaba da hankalin Mansur da natsuwarsa, amma zan so ki auri Galadima saboda na farko ya riga Mansur gabatar da kansa gare mu. Sannan a nan Abuja Galadima zai bar ki kusa da mu. Sannan ya fi Mansur shekaru, a matsayinki na yarinya zai fi haƙuri da yarintarki." Zainab ta saki far'a ta ce, "Masha Allah, kamar ka shiga zuciyata wallahi. Dan ban cika son auren ƙananan yaran nan ba. Sai ka ga a yi ta shirme, sun maida saki tamkar wani ado. A yi ta ma aure riƙon sakainar kashi. Allah dai ya sa albarka, amin," su Inna suka amsa fuskar su cike da annuri. Mufida a zuciyarta ta ce, "Allah na gode ma da baka sa na furta son zuciyata kai tsaye ba. Allah ka bani haƙuri da juriyar rashin Mansur." Mufida duk ta bi ta sukurkurce kwana biyu. Ko ‘yar hirar da take yi ta rage, ga ‘yan biyu da su Yasira na makaranta. Balle su rage mata kewa. Kullum tana ɗaki tana faman tunani. Bayan sallar magariba ta shiga inda iyayenta suke. Tana ɗan taɓa masa hira sama-sama, Inna ta gama mata kallon tsaf sannan ta ce, "Mufida, na fahimci tun da aka amince ma yaron nan kika tashi hankalinki. Ina son ki san matar mutum kabarinsa, ki kwantar da hankalinki. Ki ci gaba da addu'a, sannan kada ki zama batulu ga mutanen nan. Na tabbata ba za su baki abin da zai cutar da ke ba, tunda har suka iya taimakon ki lokacin da kika fi buƙatar taimako." Mufida ta sunkuyar da kanta ƙasa sannan ta ce, "Haka ne Inna, amma matsalar ɗaya ce. Na kasa sa son Galadima a raina. Hakan ya samo asali ne da tsanar masu kuɗi da nai. Mansur ko iyayen shi talakawa ne, shi yasa na fi natsuwa da shi. Amma insha Allahu zan yi yadda kuke so." Malam Mu'azu ya yi murmushin manya sannan ya ce, "Mufida, na san taban da masu kuɗi suka yi mana ba zai taɓa gogewa ba. Amma ki kwantar da hankalinki, don wani hanin ga Allah baiwa ne. Ki daina yawaita tunanin ba ki son kaza kike so." Bayan sati ɗaya da maganar manya suka shiga aka tsaida auren Mufida da Galadima wata 2 kaɗai. Ba ƙaramin tashin hankali Mansur ya shiga ba lokacin da Mufida ta sanar da shi an sa ranar ta da Galadima. Kafin yamma zazzaɓi mai zafi ya kwantar da Mansur. Fauziya na riskan labarin da ya kwantar da ɗan uwanta ta ɗaga waya ta kira Mufida a waya. Cikin tashin hankali ko sallamar Mufida ta kasa amsawa ta ce, "Haba Mufida, wannan wani irin ƙiyayya ne kike min? A ce duk yadda muke kika so ɗan uwana, da a ce na san ke ɗin baki jiɓantar talaka wallahi sai in ce auren kuɗi zaki yi." Mufida cikin taushin murya ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, wallahi ba laifina ba ne. Allah ne bai ƙaddara zan auri Uncle Mansur ba. Wai don ba na son sa ba, saboda haka." Git Fauziya ta kashe wayarta tana sababi. To ranar dai Mansur a asibiti ya kwana. Kwanaki sai tafiya suke yi, cikin ikon Allah gashi bikin Mufida da Galadima har sauran sati ɗaya. Ɓangarorin biyu duk shirye-shirye suke yi ba zama. Barista Zainab ba zama, ta shiga ta fita sai gyara ɗiyarta ƙanwarta take yi. Kaduna. Hajiya Aina ta ce, "Ka ga son wannan damuwar da ka sa ma kanka ban ga amfaninsa ba. Ba ka wani walwala, ita wacce kake yi domin ta ba sani ta ba. Hasali ma ko ta sani ba macen da za ta yarda ta aure ka a haka. Ina faɗa ma wannan damuwar ciwo kawai zai ƙara maka." Fa'ud cikin tashin hankali ya ce, "Wallahi Moda, ni ba ni na yi zuciyata ba. Allah ne ya jarabce ni da son Mufida. Ni kaina da ina da yadda zan yi in cire soyayyarta a raina da na yi, ki gafarce ni Moda." Hajiya Aina ta ce, "Son dole ne haka ya faru da mu. Domin dama son zuciya ɓacin zuciya ne.
Ka duba ka ga yadda Alhaji ya tattara ya bar ƙasar nan yau wata 10 kenan ko ta kanmu bai ƙara bi ba. Ga halin da kake ciki, kai dai ga ka nan ne a raye, amma za a kira rayuwar ba amfani. Ya kamata duk inda Mufida da Anisa suke mu neme su mu nemi gafararsu, domin na tabbata haƙƙinsu ke bibiyar mu. Ita Anisa ma da ke ɗauke da cikinka da da hali tun da kai ka ɓata taka da ka aure ta. Fa'udu ya saki wani murmushi mai ciwo sannan ya ce, kai ya moda, ai a halin da nake ba maganar tausayi ko dukiya, domin ba wata mace lafiyayya da za ta yarda ta aure ni. To ta ce ta auri wa kenan? Ni dai da ku ‘yata ko ɗana za ta ba ni, to wallahi hakan ya ishe ni farin ciki har ƙarshen rayuwata. Hajiya Aina ta ce tabbas ka kawo shawara, ko abin da ta haifa ta ba mu, amma ta ina za mu fara neman ta? Tabɗi. Abuja. Yau biki saura kwana 4 har an fara gabatar da program a ɓangaren amarya. Duk da ba wani ƙawaye gare ta ba, su Zainab mai mutane ta yi gayya ba adadi. Su Ahmada da Aishat Haƙi, Badariya talauci ko wauta, da Faisal wayyo rayuwa da Sudais duk sai da su Zainab ta gayyata. Kafafen yaɗa labarai kowa duk gidan rediyo da talabijin duk an kai sanarwa. Katsina. Cikin tashin hankali Uncle Mansur ya furta, na rasa ta shikenan. Daga haka ya faɗi a ƙasa wanwars, aka kwashe su sai asibiti. Sai da ya kwana sannan ya farfaɗo. Baya ci baya sha sai kuka kamar ƙaramin yaro. Duk 'yan uwan shi su ma sai kuka suke yi. Hajiya Laure Momi da abin ya ishe ta ta kalli Mansur da ke hawaye ta ce, haba Mansur, wannan abin da kake yi ba shi zai sa ka samu sauƙi a cikin zuciyarka ba. Sai dai ma ka ƙara ma kanka wata cutar. Addu'a ne kaɗai zai sama ma kanka mafita, ba tada hankalinka da na 'yan uwanka ba. Ka sani fa ba mai yi sai Allah. Shi kuma rayuwa ɗan haƙuri ne, in kai haƙuri da dangana Allah da ya sanya maka santa shi zai cire maka santa. Da sauri Uncle Mansur ya kalli Momi sannan cikin raunin murya ya ce, a'a Momi, ba na fatan ranar da Allah zai cire min son Mufida a zuciyata. Na fi son in mutu da son ta wallahi. Ya ƙara ɓarkewa da kuka. Take ƙannen shi suka shiga taya shi. Hajiya Murja ta ce, "Yaya addu'a za mu taya Mansur yana kuma buƙatar rarrashi ba faɗa ba. Mansur ka yi shiru kaji, insha Allahu wata rana sai labari." Kaduna. Wayyo Moda, Moda. A firgice Hajiya Aina ta nufi Fa'ud jin irin kiran da yake mata. A ƙasan falo ta tarar da shi wanwar ya riƙe gefen ƙirjin shi yana murƙususu. Da gudu ta isa gare shi tana faɗin, san me ya faru, me ke maka ciwo? Da ƙyar ya ce, Moda, Mufida aure za ta yi shi kenan na rasa ta. Wallahi Moda mutuwa zan yi. Daga haka idanuwan shi suka yi luhu ya sume. Katsina. Ka san Allah Saifullahi ko ba ka so sai ka rabu da yarinyar nan. Ta ya zan haɗa iri da wacce ta yi zaman gidan yari sannan 'yar Talata? So kake ka ja min yarfe a siyasan nan? Wallahi baka isa ba, ka je ka nemo ko 'yar gidan waye na yarda ka aure ta. Amma banda wannan yarinyar dan ba za ka ja min asarar kujerata ba. Galadima ya kalli mahaifinsa da ke faman sababi ya ce, ka yi haƙuri Abbu. Ina son ta, sannan ƙaddara ne ya kai ta gidan yari ba son rai ba. Mahaifin nashi ya kalle shi rai ɓace ya ce, wallahi dan bana ƙasar nan ne har hakan ya kasance. Kuma ko yanzu na gode Allah da ya sa ba a riga an ɗaura aure ba. Don haka na gama magana, aurenta dai ba za ka yi ba. Ya fice fu ya bar Galadima na hawayen zuci da ya fi na sarari ciwo. Kwana 2 abu ya ƙi ya ƙare. Galadima tun yana gani kamar zai iya shawo kan mahaifinsa amma abin ya ci tura. Domin ko sauraron sa ya ƙi yi. Duk ya bi ya fita hayyacinsa. Abuja. Ranar ɗaurin aure kasancewar yau ne ɗaurin auren na Mufida, wanda za a ɗaura ƙarfe 11 na safe, amma har ƙarfe 12 rana ba tawagar ango ba alamarsa. Hankalin Dr. Rilwan in yayi dubu ya tashi. Faɗar tashin hankalin da iyayen Mufida suka shiga kowa ba a magana. Ƙarfe 1 rana shiru, Mufida da ƙawayenta kowa suna can sun ƙule ba su san me ke faruwa ba. Duk da Fauziya na fushi da Mufida bai hana ta zuwa mata biki ba. Tun kafin kwana 2 da bikin ta zo. Sannan mahaifinta yana ɗaya daga cikin wanda suka zo ɗaurin aure. Uncle Mansur ma ya so zuwa, kawai rashin ƙwarin jikinsa ne ya hana shi zuwa. Mufida ta kalli Fauziya ta ce, "Sis, I'm sorry, wallahi gabana faɗuwa yake yi. Na rasa me ke shirin faruwa da ni. Gashi tun ɗazu nake neman lambar Galadima amma na kasa samu." Fauziya ta ce, "Ki ta faɗin inna lillahi.
Ni kaina na ji shiru ne har yanzu ban ji ana an ɗaura aure ba, duk da African Time ya zama jikin mutane. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.